To masu sauraro, Pretty Girl ta zo muku da ci gaban labarin Auren Kwangila kashi na 22. Mun tsaya ne inda Baby take cewa bai da lafiya, yanzu haka suna hospital, ta faɗa cikin kuka sosai. Shiru tai, sai dai kallo ɗaya zaka mata ka san hankalinta a tashe yake. "Ummi, please mu je kar ya mutu," ta faɗa cikin kuka sosai. "Je ki shirya masa," in ji Ummi tana komawa ciki ita ma don shiryawa. Hankalinta ya tashi matuƙa, ita ba za ta iya tuna rabon Ashraf da kwanciya asibiti ba. He's always healthy and energetic. Ba ƙaramin abu zai kwantar da shi ba. "Ya Rahman, take control," ta faɗa tana ɗaukar purse ɗinta ta yi waje, suka haɗe da Bibi suka nufi waje cikin sauri. Zaune yake jigum ya zuba mishi idanu yana kallon yadda yake sauke numfashi a hankali na barci. Sosai jiya cikin dare ya tsorata shi don gigicewa ya da ganin yanayin shi. Tunda dakta ya yi mishi alluran bacci bai tashi ba sai wajejen 8 na dare. Lafiya lau ya tashi, ya ci abinci, ya rama sallolin shi, ya sha magani, sannan ya koma ya kwanta. Shi ma Sadiq ganin hakan ya sa hankalin shi kwanciya har ya samu damar kwanciya shi ma. Can cikin barci ya ji sautin tari babu ƙaƙƙauta, wanda hakan ya sa shi wartsakewa ba shiri. Ashraf ya gani zaune yana tari, tafin hannun shi dafe da ƙirjin shi, yana tari babu ƙaƙƙautawa. Bashir ya ɗuro ya jiro daga gadon ya zagayo wajen shi yana riƙe shi ganin yadda jikin shi ke rawa. Sosai hankalin shi ya tashi, nan yayi ta jera mishi sannu. Ganin tarin ya ki tsayawa ya sa shi sakin shi ya nufi ɗan ƙaramin firij ɗin ɗakin, ya ciro ruwa ya tattala a kofi, ya dawo da sauri ya sa mishi a baki ya sha ko tarin zai lafa. Cikin ikon Allah sai tarin ya lafa, sai sauke ajiyar zuciya da yake da ƙyar, idanun shi sun kaɗa sun tara ruwa. "Sannu Ashraf," in ji Sadiq kamar zai kuka. Ɗagowa aka salance ya kalle shi ba tare da ya ci mishi komai ba, ya koma ya jingina da gadon. "Sannu, Allah ya baka lafiya," sake cewa cikin tausayawa. Limshe idanu kawai Ashraf yayi yana sauke ajiyar zuciya. "Me ke damun ka yanzu?" in ji Sadiq. Buɗe kuɗaɗɗen idanun shi Ashraf yayi ya kalle shi, sannan ya dafa saitin zuciyar shi yana ɗan shafawa. "Zafi," ya faɗa a hankali cikin muryar shi da baya iya fita sosai. Kamo hannun ɗaya daga dafe da ƙirjin nashi Sadiq yayi yana ɗan murzawa cikin tsananin tausayin shi. Idan da wani zai taɓa gaya mishi abokin shi kuma ɗan uwan shi zai taɓa faɗawa cikin irin wannan halin saboda mace, da ya ƙaryata, amma gashi yana gani da idanun shi. Shi shaida ne. Ya zama shi da rayuwar shi da Ashraf, ya san komai game da shi. Ashraf mutum ne da idan yana son abu yana son shi ne da dukkan zuciyar shi. Haka zalika idan ya ƙi abu yana ƙin shi ne da dukkanin zuciyar shi. A taƙaice dai bai iya son abu ba, bai iya ƙwallafar abu ba, haka Allah ya yi shi. She hates me, Ashraf ya katse mishi guntun tunanin shi. Ni ma na sani. Na tsani kaina, ya faɗa yana sake lamshe idanun shi. "No Ashraf, please ka bar wannan maganar, you are ill." Buɗe jajayen idanun shi ya sake ya kalle shi a gajiye. "Na cancanci tsanarta, don't I? Kullum sai na sa ta kuka." "It's okay Ashraf, na ce ka bar wannan magana," sai ke sake katse shi. "I want to die," ya faɗa yana sake murza ƙirjin shi da ke mishi zafi kamar ana hura wuta. "Ashraf, please ka bar magana na ce, haba kana son." Tare shi ne ya katse shi, wanda ya sake taso mishi ya ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa. Wannan karar ruwa bai lafar mishi da shi ba. Hankalin Sadiq ya kai ƙololuwar tashi, ganin abin ne ya sa shi kiran dakta, wanda sai da ya jera mishi kira biyar kafin ya ɗaga, kasancewa cikin dare ne don har uku ta gota. Cikin daren dakta ɗin ya fito ya zo gidan, suka ɗauki Ashraf da ya yi matuƙar galabaita suka saka shi a mota sai hospital. Da ƙyar suka samu suka shawo kan shi, sai gab da asuba barci ya fige shi sanadiyar allurar bacci da aka saka mishi. Sai a sannan Sadiq ya samu hankalin shi ya dan kwanta, ya je ya sallah asuba. Gari na ida wayewa ya kira Baby ya gaya mata. Ringing ɗin wayar shi ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Ɗauka ya ɗaga ganin Ummi ke kira. Gaishe ta ya fara yi a girmame, sai da ta amsa sannan ta faɗa mishi ga su na hospital ɗin, ya zo ya shiga da su. Tashi ya fita don shigowa da su. A reception ya tada su tsaitsaye, kallo ɗaya ya musu Baby. Ya yi ma Baby ya san ta sha kuka don fuskar ta ma ta isa ta baka amsa. Sake gaida Ummi ya sannan ya yi musu jagora har zuwa ɗakin da Ashraf ke kwance yana barcin shi peacefully. Da gudu Baby ta ƙarasa bakin gadon tana toshe bakinta don hana kukanta fitowa, tana kallon yadda fuskar yayan nata yayi so pale. A hankali ita ma Ummi ta ƙaraso ɗayan gefen gadon tana kallon shi, tana jin wani abu na taɓa mata zuciya. Kallon fuskar shi take da ta yi fayau tana hango ɗin faɗawar da yayi na kwana 2. A hankali ta sa hannu ta shafi lallausan gashin kanshi cikin tausayi da ƙaunar shi. "Me dakta ya ce ke damun shi?" in ji Ummi ba tare da ta daina kallon shi ba.
Sadiq da ke gefe tun ɗazu ya sauke ajiyar zuciya ce, "Damuwa." Cewa yana stressing ɗin zuciyar shi da damuwa ne, ya faɗa shi ma yana kallon sleeping Ashraf ɗin. Kafin wani ya sake magana cikin ƙofar ɗakin ta buɗe, dakta ya shigo. Juyawa suka dukan suna kallon shi. Ganin Ummi ya sa shi ƙarasowa yana murmushi. "A'a Hajiya, yaushe kuka zo?" Janye hannun ta daga shafa mishi kan da take, tana maida mishi martanin murmushin nashi, tana cewa, "Yanzu wallahi. Ya aiki?" "Alhamdulillah Hajiya, an tashi lafiya," ya faɗa cikin girmamawa. "Lafiya ƙalau, ya mai jiki?" "Alhamdulillah, as you can see, tarin ya lafa, ya samu bacci. Insha Allah lokacin da zai tashi everything will be okay," ya faɗa yana ƙarasawa wajen shi yana dafa kanshi. Gwaje-gwaje ya ɗan yi mishi, sannan ya ƙara mishi drip ɗin shi, sannan ya buƙaci Ummi ta biyo shi ofis, zai magana da ita. Ba musu ta mara mishi baya suka fita. Bayan fitar, Sadiq ya ɗago ya kalli Baby da ke gefen Ashraf tana matsar ƙwalla. "It's okay, Angel, everything will be okay," ya faɗa a tasashe cikin sigar rarrashi. Ɗago watery eyes ɗinta ta yi ta kalle shi, sannan ta sadda su tana saƙa bayan hannunta tana share hawayenta. "Hajiya, gaskiya damuwa ce ta yi ma ɗanki yawa. Da gani wani abu ne ya sa a ran shi har yake neman illata mishi zuciya, don sosai yake stressing ɗin zuciyar. Ya kamata a kula please, seems he have a tender heart wanda abu kaɗan zai illata ta if care is not taken. Yanzu mun samu kuma ya dawo normal. Mun mashi allurar bacci kuma mun saka ran lokacin da zai farka zai ji sauƙi, zai ji sauƙi. Za mu riƙe shi a hospital mu ci gaba da kula da shi har ya warware gaba ɗaya insha Allah." Ajiyar zuciya Ummi ta dai da ke ta sauraron shi tun ɗazu ta yi, sannan ta ce, "Dakta, mun gode ƙwarai da gaske. Yanzu ya kamata a samar mishi abin da zai ɗan ci idan ya tashi, don zai buƙaci hakan. And please a guji ɓata mishi rai Hajiya, a dinga kwantar mishi da hankali yadda za mu samu ya ida warkewa small." "Insha Allah doctor," in ji Ummi tana kaɗa kai. Ɗakin suka sake komawa inda suka tadda su Sadiq kamar yadda suka bar su, sai dai yanzu wani Baby take kan wata plastic chair kuma ta bar hawayen. Umarni Ummi ta bata Baby kan ta je su haɗa mishi breakfast su kawo nan, ta faɗa masa Sadiq shi ma ya je gida ya huta, haka nan ita za ta zauna da shi. Da to duk suka amsa suka fita, inda Sadiq ya wuce da Baby gida. Jawo kujera Ummi ta yi ta zauna kusa da gadon tana kallon ɗan nata. Abubuwa na mata yawo a zuciyar, tana tuhumar kanta na tsaurara mishi. Ta san yadda Ashraf ke taka tsantsan da gudun ɓacin ranta. Ko yaya ya canza fuska, ya canza fuska sai ya shiga taitayin shi. Irin waɗannan yaran ne da suke tsoron ɓacin ran iyayensu ko yaya ne. Ba su ƙaunar su ga ɓacin rai a tattare da su komai ƙanƙantar shi. Wataƙila she so harsh on him, wataƙila ta tsaurara mishi da yawa, amma kuma ko menene ta yi mishi shi ya ja. Ta san yana da ƙwaƙƙwarar hujja na ɗaukar fansa kan Alhaji Shamsu, sai dai bata ga hujjar shi na haɗawa da innocent ɗiyar shi ba. Bata ga dalilin da yasa zai ja ta a abin da ba ta da masaniya a kai ba, ya lalata mata rayuwa da wani banzan dalili nashi. Ta tausaya halin da ya shiga, amma hakan ba zai sa ta so kanta da yawa ba. Ba za ta bari su ci gaba da zaman cutarwa ba. Ba za ta tilasta wa Saudat zama da shi ba, ko da kuwa kan na nufin zai wahala fiye da hakan. Ta san ya fara son ta tun a reaction ɗin shi sanda ita nemi ya kawo mata takardarta. Ta san bai iya son abu ba kuma yana matuƙar wahala idan ya ƙwallafa ma abu rai bai samu ba. Sai dai hakan ba zai sa ta so kanta ta tauye haƙƙin ɗiyar wasu ba. Yadda take jin son ɗan nata da tausayin shi, haka su ma iyayen nata suke ji ko ma fiye da hakan. Ajiyar zuciya ta sake saukewa tana ƙara kallon face ɗin Ashraf, zuciyarta na saƙa da warwarewa. A hankali ya fara buɗe idanun shi da ya ji sun ƙara mishi extra nauyi. Dishi-dishi ya fara gani da farko, sannan ya fara ganin clearly. Bin ɗakin ya shiga yi da kallo, ya rasa gane a ina yake. Idanunsu suka sarƙe da na Ummi da ke kallon shi shi ma. Gaban shi ne faɗi, wanda hakan ya sa shi yunƙurin tashi da sauri. Saurin tashi Ummi ta ita ma tana dafa shi. "Easy, ka bi sannu, you are still weak," ta faɗa cikin kulawa tana jingina mishi filo a baya don ya jingina. A hankali ya jingina da filo yana bin Ummi da kallo kamar yana son tabbatarwa kanshi ita ɗin ce. "Ya jikin?" ta faɗa softly. Gyaɗa kai kawai yana kallon ta. Shafa kan shi tana ɗan murmushi. "Allah ya ƙara sauƙi kaji. Bar na kira dakta." Ta tashi ta nufi waje, ya bi ta da kallo har ta fice. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin kamar an yi lifting wani katon dutse daga saman ƙirjin shi. Bin ɗakin ya shiga yi da kallo wanda ya tabbatar mishi hospital yake. Ajiyar zuciya ya saki Yana komawa ya jingina sosai da filon da ke bayan shi, yana tuna abin da ya faru jiya. Shi kaɗai ya san abin da yake ji jiyan nan, don ƙirjin shi in banda zafi babu abin da yake ji, yake kamar ana iza wuta ne a ƙirjin shi. Amma yanzu alhamdulillah ya rage sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa shi ɗagowa yana kallon ƙofar. Baby ce ta shigo riƙe da basket ɗin abinci a bayanta, kuma Sadiq ne cikin wasu kayan da alamu ya yi wanka ne, riƙe da ƙatuwar leda da ke shaƙe da kayan itace. Da sauri Baby ta ƙaraso bakin gadon, ta ajiye basket ɗin, ta kamo hannun Ashraf, murmushi fal fuskar. "Ya you awake," ta faɗa cikin murna. Guntun murmushi kawai ya yi mata yana ɗan lumshe idanu. Ƙarasowa shi ma Sadiq ya yi yana faɗin, "Inye gawa ta kira ni. Ai har na fara cinikin gero, shine ɗan bakin cikin ka tashi," ya faɗa shi ma yana ajiye ledar hannun shi kan loka da ke kusa da gadon Ashraf. Murmushi kawai Ashraf ya yi don har yanzu bai da kuzari sosai. "To sai ka fasa, don yaya na ko taura ko turwa ta shafa mishi lafiya a taurin rai. Sai ya fara shan naka gumbar kafin a sha tashi," in ji Baby tana murguɗa mishi baki. Dan waro idanu Sadiq yayi yana rufe bakin shi da tafin hannu. "Iye, dama fatan da kike min kenan, ko da yake ke zaki kwan ciki. Ki zama bazawara na barki da mara." Waro idanu da Baby ta yi ya sa shi saurin saka ma zancen shi full stop, yana ga idanu cikin rashin gaskiya. Ashraf dai kallon sa yake kallon tuhuma. Ganin haka yasa Baby saurin dukawa ta ciro flask ɗin cikin basket ɗin tana yaƙe. "Yaya, bari na haɗa maka tea," ta faɗa tana ɗorawa kan ɗayan loka da ke ɗayan ɓarin. "Ni kuma na haɗa ma fruit," in ji Sadiq yana satan kallon Baby da ke an taya mishi harara ƙasa-ƙasa yana ƙunshe dariya. Shi da Ashraf bai ce komai ba, sai bin kawai yake da kallo. Suna aka ƙofar ta buɗe, Ummi da Dakta suka shigo. "A'a, tare kuka dawo ne?" in ji Ummi tana ƙarasuwa. "I wallahi, zuwa na yi na wanka na shirya na koma na ɗauko ta," in ji Sadiq yana ɗan sosa ƙeya. "To yayi. Tea kike haɗawa?" ta tambayi Baby da ke riƙe da mug ɗin shayi tana jujjuya tea ɗin da spoon. "Eh Ummi," ta faɗa tana kallon dakta da ke duba Ashraf. Sai da ya gama 'yan gwaje-gwajen shi sannan ya ciro mishi magungunan shi, ya ce a bashi ya sha idan ya karya, sannan ya cire mishi empty drip ɗin ya fita. Bowl aka kawo aka fara kwaso mishi ya brush a ciki don bai da ƙarfin da zai tashi ya je toilet, sannan aka bashi tea ɗin don ya sha. Kau da kai yayi kawai yana satan kallon Ummi ƙasa ƙasa. Ita ma kau da kai ta yi don ta san abin da yake nufi. Ganin haka yasa jikin shi yin sanyi, ganin kamar still tana fushi da shi. Ɗagowa ya gami da hannu zai amshi mug ɗin, Ummi ta riga shi amsa, ta ja kujera ta zauna gaban shi, ya ɗebo a spoon ta ɗan hura, sannan ta kai mishi a baki. Da gudu ya buɗe bakin yana bin fuskarta da kallo. Harara ta galla mishi tana saka mishi spoon ɗin a baki. Murmushi kubce masa yayi. Ya saurin sunkuyar da kai yana yin murmushi. A gefe ko Baby sai an taya ma Sadiq harara take, shi kuma yana dariya marar sauti har da gwalo. Haka Ummi ta feeding ɗin shi har ya ƙoshi, sannan ta ɗago don cewa Sadiq ya bata magungunan, sai gani ta yana ta dariya marar sauti kamar sabon kamu. Kallon Baby ta ganin direction ɗinta yake kallo, ta ga Ashraf ma da take kallo, wanda ita ma sai da ta ga Ummi za ta waigo ta yi saurin mai da kallonta kan Ashraf ɗin. Mai da kallonta ta yi ga Sadiq da ya nutsu sai muzura yake. "Kai kuma lafiyar ka?" ta tambaye shi. Dan sosa kan shi ya a kunyace. "Lafiya lau Ummi," ta faɗa, ya faɗa yana satar kallon Baby da ke kunshe dariyarsa. "To Allah ya sa, miƙo min magungunan, ke kuma miƙo min ruwa." Duk juya suka aiwatar da abin da ta ce, Baby sai dana dariyar take. Ballar mishi magungunan ta ta bashi ya sha, yana jin sanyi a zuciyar shi da abubuwan da take mishi sun nuna ta bar fushi da shi. Excusing kanshi Sadiq yayi ya fita waje yana harara Baby ta gefen idanu, ita kuma tana mishi gwalo ta gefen baki tana murmushi. Juyawa da za ta yi suka haɗa idanu da Ashraf, ta yi saurin kau da kai, gabanta na faɗuwa. Ta yi baki kawai ya shi ma ya janye idanun shi. Rike su aka yi asibitin ganin yanayin rashin ƙarfin jikin nashi. Da yamma sai ga matar kawu Zahardini da shi kanshi kawun nashi sun zo ganin shi. A nan ne suka keɓe da Ummi, ta bashi labarin komai. Ya yi mamaki shi ma matuƙa don shi rabon shi da jin ko labarin Shamsu Ƙolo tun suna mutunci da marigayi Alhaji Auwal. Sai da suka tattauna sosai sannan suka tafi can gab da magariba. Saudat kuwa ɓangaren ta abin yayi affecting ɗinta ita ma sosai. Ta kuma wata shiru da ita, ranta ko da yaushe a jagule. Duk da Daddy ya so wartsakar da ita ya gaza, don wannan karan ta kasa controlling ɗin kanta. Haka za ta wuni a ɗaki ba in ba mm. Abinci sai dai a biyo ta da shi, kuma da ƙyar yake samu ta ci.
Idan ya takura mata da tambayoyi, sai ta yi ta mishi kuka. A cikin kwana 2 ciki ta canza, ta fita hayyacinta. Sai da ya kwanaki 3 sannan aka sallame shi daga asibiti, lokacin ya ji sauƙi sosai. Direct gidan Ummi suka wuce. Sosai Ashraf ya wartsake, sai dai har yanzu cutar na ta son Saudat babu abin da ya ragu, sai ma abin da ya ƙaru. Kwana ɗaya da sallamo shi, kawu Ibrahim ya duro garin Kano, don shi ma tuni labarin ya kai musu a Wudil. Su da su Baby ba san dalilin zuwan nashi su ba, amma sun san baya rasa nasaba da case ɗin auren Ashraf. Ranar sun haɗu da kawu Zaradini da Ummi da kawu Ibrahim, sun yi heart to heart discussion akan yadda za su ɓullo al'amarin. Washe gari bayan azahar suka shirya dukkansu, wato kawu Ibrahim, kawu Zaradini, Ummi, Baby da Umma, suka nufi gidan Mami. Jin ringing ɗin doorbell ya sa su ɗagowa daga cin abincin da suke. "Habib, je ka duba," in ji Abba yana sipping ɗin juice. Ajiye fork ɗin hannun shi yana goge bakin shi da tissue, sannan ya sako daga dining ɗin ya nufi ƙofar. Buɗewa ya yi tozali da mai gadi. "Baba Audu," in ji Habib yana murmushi. "Na'am Habibullah," shi ma ya amsa yana washe baki. "Ka shigo," ya faɗa yana matsawa. "A'a, dama baƙi kuka yi." "Baƙi ina?" ya faɗa yana leƙa bayan shi. "Suna can garage suna neman iso ne," ya bashi amsa. "Ok, ina zuwa," ya koma ciki ya faɗa wasu Mami. "Baƙi, je ka ce a shigo da su," in ji Mami. "No, kai su falon baƙi sims har da maza, tunda kika ga sun fara aikowa," in ji Abba. Wucewa Habib ya don aiwatar da yadda ya ce ɗin. Tare suka tafi da mai gadin har parking space. Ganin Baby cikin su ya sa shi washe baki yana ƙarasa wajen su da sauri. "La anti," ya faɗa yana washe baki. Shafa mishi kai ta yi tana murmushi. "Sheikh Habibullah," ta faɗa cikin sigar tsokana, kamar yadda ta saba kiran shi a ɗan zamanta gidan lokacin biki. Murmushi ya sannan ya juya ga su Ummi, ya duka har ƙasa yana gaida su. Amsawa duk suka yi cikin jin daɗi. Ummi na kallon shi tana hango kamannin shi da Saudat sosai. Iso ya yi musu suka bi shi har falon baƙi suna tafi, Baby na tsokanar shi kuma yana murmushi. Dan dama shi bai cika magana ba, ko a lokacin da ta zauna a gidan idan ta tsokane shi sai dai ya sunkuyar da kai yana murmushi, hakan yasa take kiran shi da Sheikh ko Ustaz. Sai da suka zauna sannan ya juya ya fita. Can sai ga Aminullah ya shigo da kayan motsa baki. Shi ma yadda Habib ya gaida su haka shi ma yi, amma ban da Baby, sai hararta da yana murmushi. "Iye, lallai ka riƙu. Ni ba za ka gaida ni ba," ta faɗa tana hararar shi, don dama shi ne abokin faɗanta. Gwale mata ya fice da sauri ganin ta yi kamar za ta tashi. Duk dariya suka sa don sosai yaran suka burge su. Ana haka suka ji sallamar Abba. Hakan ya sa suka mai da kallon sa ƙofar, dukkansu suna amsa sallamar. Cike da nutsuwa da tattako Abba ya shigo, Mami a bayan shi suka shigo suna sake yin sallama. Amsawa duk suka yi sake suna murmushi. Sai da suka zazzauna sannan aka shiga gaishe gaishe cikin girmamawa. Sai a nan Mami ta lura da Baby lokacin da ita ma ta zamo tana gaida su. "La kamar Baby," in ji Mami. Murmushi Baby ta yi, "Ce Mami." "A'a, wata sabon gani. Yake ce gidanmu," ta faɗa cikin raha tana bin sauran mutanen da kallo. Tana mamakin su wane ne. A gefe guda kuma gabanta na ɗan faɗuwa. Ummi ko tun da Mami ta shigo take binta da kallo, don sosai take hango kamanninta nata da na Saudat nata, duk da ta canza sosai. Gashi kamanninta sak na Saudat, sai mamaki yadda ta kasa gane kamannin a da ta yi. Sai da suka gama gaishe gaishen cikin raha da dariya sannan aka nutsu don tattauna abin da ya kawo su. Ganin haka yasa Baby miƙewa ta bar su musu ɗakin ta shige cikin gida. "Hajiya Khadija, ashe rai kan garai," in ji Ummi cikin murmushi. Ita ma Mami murmushi ta yi take mayar mata, sai kallon take don she look familiar. "Aiko da yau dai Allah ya yi mun haɗu. Muna ta saka ranar zuwa, gashi kun riga mu zuwa," Mami ta faɗa cikin fara'a. Murmushi Ummi ta ƙara ganin har yanzu bata gane ta ba. Ta yaya? To yaya bayan rabuwa? Ban taɓa tunanin za mu sake haɗuwa ba. Gashi Allah ya sake haɗa mu a matsayin in-laws. Sai lokacin Mami ta fara mata kallon rashin fahimta don bata gane abin da take nufi ba. Su dai su Abba nasu ido. Sorry. Dama mun san juna ko? In ji Mami tana kallon ta sosai tana ƙoƙarin gano inda ta taɓa ganin fuskar. Murmushi mai sauti Ummi ta yi tana kaɗa kai. "Sosai ma na san ki, ke ma kin sani, wataƙila dan an ɗan daɗe ba a haɗu ba shi yasa kika kasa gane ni. Shekaru 20 ai ba wasa ba." Kallon juna Abba da Mami suka yi sannan suka mai da kallon su kanta. "Fatima ce, matar Aminu tsohon mijinki Shamsu, matar Alhaji Auwal." Tsit ɗakin ya ɗauka, kowa ya zuba musu idanu yayin da ita Mami ta zuba wa Ummi idanu babu ko ƙiftawa, tana son tuna inda ta taɓa jin wannan sunan. "Auwal Aminu mijinki da kika same shi lokacin da kuka fara samun matsala da tsohon mijinki," Ummi ta ƙara faɗa ganin Mami ta antaya kogin tunani. A hankali Mami ta fara ware idanu tana kallon Ummi da ke ta murmushi yayin da take nuna ta da yatsa, bakinta na rawa.
Ummun Muhammad, ta faɗa tana ware manyan idanunta sosai. Murmushi kawai Ummi ce tana kaɗa kai. Da sauri Mami ta nufi wajen Ummi suka rungume juna. "Ummi Muhammad, ke ce? Oh, I'm dreaming. This is unbelievable," ta faɗa cikin alhini. Murmushi duk mutanen ɗakin suka yi suna kallon su. Nan fa aka yi tafi rai shagamu, har yanzu Mami ta kasa yarda Ummi ce surukarta. Jinjina ma ikon Allah take yi so ko a mafarki ba ta taɓa tunanin za ta sake ganin ta ba, sai ga cikin ikon Allah sun sake haɗuwa, kuma wannan karan da strong bond tsakaninsu. Sun daɗe suna fira suna dariya, suka ɗan taɓa kayan motsa baki da aka kawo musu, sannan suka nutsu suka dawo serious don tattauna abin da ya kawo su. Ummi sai kallon Mami take tana jin ba daɗi, don ta san dole hankalin Mami ya tashi idan ta ji dalilin zuwan nasu. Cikin hikima da iya tsara zance Kawu Ibrahim ya gabatar musu da abin da ya kawo su, wanda sai da ya fara ba su labarin abota da amintar da ke tsakanin marigayi Awwal da Shamsu, sannan ya gangaro zuwa yadda suka samu matsala da juna suka koma ba sa ga miciji da juna, zuwa yadda aka kame motocin marigayi da yadda labari ya iske su na cewa aikin tsohon aminin shi ne sanadin, har zuwa jinyar da ya yi, wanda sanadiyar girgizar da ya yi ne da jin cewa tsohon abokin shi ne sanadiyar karayar shi, wanda wannan jinyar ce sanadin shi. Ya gangaro kan yadda rayuwa ta sauya musu da yadda suka siyar da gidansu suka samu Allah ya tallafa musu, zuwa inda Ashraf ya samu scholarship ya karatunsa a UK, inda ya gama ya buɗe kamfani na AA Enterprises. Tsit falon ya kowa shiru kamar ruwa ya cinye su. Mami ko idanunta sun kaɗa sosai, mood ɗinta ya canza. Abba ko he so expressionless. Ba za ka iya gane a wane yanayi yake ciki ba. Ajiyar zuciya kawai Ibrahim ya sauke, sannan ya ci gaba daga inda ya tsaya, ya fara magana akan abin da ya tara su. Tun da ya fara magana Mami ta kafe shi da idanu tana kallo ko kiftawa har yanzu. Har ya kai aya. Daga Mami har Abba rasa mai kwakwaran motsi suke, they all dumbfounded. Kwakwalwarsu kasa ɗaukar zancensa suka yi. "I don't understand. I don't really understand," in ji Mami tana girgiza kai, hawaye na taruwa idanunta. Kallo ɗaya zaka mata ka san hankalinta ya matuƙar tashi. Kama hannunta Ummi ta, kasancewar dama kusa da ita take, a sanye ta ce, "Khadija, ni ma I was shocked da na ji wannan zancen. It's unbelievable. Ban taɓa jin makamancin wannan ya faru ko a tatsuniya ba. Amma it's real," ta faɗa a sanyaye. "Auren kwangila, contract marriage? Dama akwai irin wannan auren? I'm confused," ta faɗa. Kai da gani ka san she is not herself. But how? Ta yaya da hankalinta za ta yarda da irin wannan shirmen? "This is unbelievable," in ji Abba shi ma cikin alhini. "He forced her." Ba da son ranta ba ne, shi ya tilasta mata, in ji Ummi. "Shi ya tilasta mata? Ni me amfani na? Why can't he come over to me and tell me? Da ta har ya kai ta kasa confident in me as her mother? Dama na faɗa, babu yadda ban yi ba akan kar a mayar mishi da ita tun farko, aka ki saurara ta. Ga irin ta nan ya sayar da ita akan kuɗi, ya musanya ta da kuɗi. Ka gani ko Alhaji? Kaga abin da nake faɗa? Allah kaɗai ya san me da me ya koya mata. Allah kaɗai ya san tarbiyyar da ya ɗora ta akai. Ya maida mini yarinya kashuwan." Kuka ne ya kubce mata, ta toshe bakinta tana yi sosai. Rungumar Ummi ta a sanyaye tana rarrashi. "But how come tun farko ba ku gane shi ba da kuka zo?" In ji Abba da duk jikin shi ya sanyi. "A lokacin ni da Nura muka zo tare da ƴan uwan Ummi. Lokaci ya ja, gashi dama ni sau ɗaya na taɓa ganin shi lokacin rasuwar malam. Shi Zaradini da ya san shi sosai baya nan lokacin, ya tafiya. Kuma mun yi bincike mun samu gamsasshiyar shaida game da shi tun kafin ma mu zo ɗin," in ji Kawu Ibrahim. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu bai yi daɗi ba sam," in ji Abba yana girgiza kai. Ɗagawa Mami da ke kuka har yanzu tare da cewa, "Dama na sani, that greedy man can do anything don ya samu kuɗi. Gashi greediness ɗin shi ya ja zai lalata ma ɗiyata future, ko in ce ya ma lalata mata. Tun da gashi ita ma saboda kuɗin ta yadda ta yi auren." "No Mami, he forced her," in ji Umma da tun ɗazu bata ce komai ba. Kallon Umman Mami ta ce, "Ba wani forcing, na san halin da ciki da bai. Idan bata niyyar yin abu babu wanda ya isa ya sata. Beside, ba gani ba, ni mai amfani na idan ba za ta iya gaya min damuwarta ba? I'm her mother, for goodness sake. Dama I smell something fishy game da auren nan, that everything come off all of a sudden ne. Now yayi nasarar mai da ɗiyata kwaɗayayya irin shi," ta faɗa bitterly. Rarrashinta aka yi ta yi don kuka take sosai, banda zafi babu abin da zuciyarta ke yi. Ajiyar zuciya Abba ya sauke, sannan ya kalli su Kawu Ibrahim da kyau, ya buɗe baki calmly ya ce, "Now, me abin yi? Aikin gama da ya riga ya gama, sai samun solution ya rage. Yanzu kuma kuka yanke?"
Kawu Zaharuddin da shi ma tun ɗazu bai yi magana bai ɗan muskuta, sannan ya fara cewa, "To, yanzu dai two things are involved. Na farko case ɗin Shamsu, na biyu kuma auren nan. Mu dai bamu riƙi Shamsu da arai ba akan abin da ya ma marigayi. Wannan tsakaninsa ne da marigayi da mahaliccinsu. Allah zai ma kowa sakayya daidai da shi. Batun auren kuma, Ashraf ya nuna yana son matar shi kuma ya janye contract ɗin tsakaninsu. Idan so samu ne su ci gaba da zama a matsayin ma'aurata, sai dai wani hanzari ba gudu ba, Saudat. Dole da tun farko auren yarjejeniya ne a tsakaninsu, yanzu ma yarjejeniyar zaman su zai zama. Ma'ana dole sai da amincewar dukkansu, ba za mu so mu cutar da ɗaya ba don faranta ma ɗaya. Idan Saudat ta amince za ta ci gaba da zama da shi, to falillahil hamd. Idan mu ma ba za mu so yankewar wannan alaƙar samu ba. Muna son Saudat kamar 'yar cikinmu. Abin da mahaifinta ya can baya ba zai taɓa shafanta ba, don kwata-kwata babu kamanceceniyar halayya tsakanin Saudat da babanta. Saudat yarinya ce mai nutsuwa da tarbiyya wanda samun irinta a yanzu ya yi wuya. Ladabi da biyar ta sa tun farko ta yarda da ƙudurin babanta, wanda ita tausaya mishi ta yi ganin halin da zai faɗa idan ba ta amince ba. Saudat mace ce mai amana da zuciya mai kyau, don ba don ita ba da yanzu kamfani ɗin AA ya fuskanci mummunar asara da karaya. Muna son ta, amma hakan ba zai sa idan ta ƙi yarda da ci gaba da zama da shi mu tilasta ta yi zaman cutarwa ba." Ummi ita ma ta ɗora da, "Tun farkon haɗuwar mu da Saudat ta shiga raina. Na san she is the best wife for my son. She is a girl with a pure heart. Ina jin ta a raina fiye da yadda nake jin baby a raina. Ba za mu taɓa mata dole ba zama da Ashraf. Haƙurin da ta yi da shi da tun farko ma ya isa. I know ya mata abubuwa, don ni na san waye ɗana idan yana ƙin abu. Wataƙila cin zalunta da ya yi ba tare da haƙƙinta ba ya sa Allah ya jarabce shi da santa lokaci guda, don dama an ce idan ƙiyayya ta yi yawa takan zama soyayya daga baya. Yana son ta fiye da tunaninku yanzu, amma hakan ba zai sa a tauye ma Saudat haƙƙinta ba. Su ci gaba da zaman su da rabuwarsu will depend on amsar ta ne." Shiru ɗakin ya sake ɗauka, can sai Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To, a yanzu dai abin da za a shi ne za mu zauna dukkanmu har da Alhaji Shamsu da Saudat da shi kanshi mijin nata a yanke koma menene. A ganin na hakan zai fi koko." Ya ƙara shi zancen yana kallon su Kawu Ibrahim. "Masha Allah, hakan ma yayi. Yanzu zan mashi Alhaji Shamsu magana, in ya so duk yadda muka yanke zan yi informing ɗinku insha Allah." "To, Allah ya yarda ya kuma mana jagora," in ji Kawu Ibrahim. Duk amsawa da amin suka yi, har lokacin mami bata bar hawaye ba. Haka dai suka tafi, kowa zuciyar shi babu daɗi. Mami ta yi kuka kamar me, sai blaming ɗin Alhaji Shamsu take da lalata ma rayuwar ɗiyarta. Shi dai Abba in ban da rarrashi babu abin da yake, dan shi ma har zuciyar shi bai ji daɗin abin da ya faru ba. Dan shi ma yana son Saudat har cikin zuciyar shi kamar sauran 'ya'yan cikin shi. A ranar dai haka suka wuni cikin damuwa da ɓacin rai. A ɓangaren Ashraf kau, tun da suka dawo ya kasa zaune ya kasa tsaye don fargaba, ji yake zuciyar shi za ta iya tarwatsewa idan ya ji mummunan sakamako. Dama tun da suka tafi yake ta addu'ar Allah ya ɗora shi a kansu, Allah ya bashi nasara, don rashin Saudat daidai yake da rasa farin cikin shi a rayuwa. Duk up and down ɗin da yake yi, Ummi na a hankalce da shi, ta yi banza da shi kamar bata san me yake ba. Sai kai komo yake a falon ya ji ko za ta kira shi, amma ta yi banza da shi. Daga baya ma zama ya a falon yana kallo, yana kallo, yayin da dukkan hankalin shi ke kan duk wani motsi da Ummi za ta yi. Haka ya sha zaman shi, daga ƙarshe Ummi ta tashi ta hayewar ta sama ta bar shi nan zaune. Babu yadda ya iya, haka ya tashi shi ma jikin shi a sanye ya koma part ɗin shi, zuciyar shi na mishi sake-sake. Zaune take a garden bisa wata plastic chair, ta rungume hannayenta tana kallon waje guda, babu ko kiftawa, wanda hakan ke nuna cewa ta yi nisa cikin tunani. Tun ranar da suka rabu da Ashraf bakery ɗinta wurin ya zama wajen zamanta, ba ta ƙara marmarin fita ba tun ranar. Kullum anan take zuwa ta zauna, ba in bare sai tunani wanda ya game mata jiki. Kallo ɗaya zaka mata ka hango faɗawar da ta yi sosai. Duk ta koma shiru da ita kamar ba active Saudat ba. Ringing ɗin wayar ta ya maido ta daga duniyar tunanin da ta lola. Hankali ta kalli wayar, sannan cikin rashin kuzari ta jawo wayar ta duba. Maryam ce, hakan yasa ta yatsuna fuska sannan ta ɗaga. Sun ɗan jima suna magana akan abin da ya shafi business ɗinta wanda har yanzu rabanta da Lagos tun ranar nan. A kasalance ta yi ta amsa mata, suka ɗan tattauna sannan suka yi sallama. Tana niyyar ajiye wayar wani kiran ya shigo wayarta. Tsayawa ce tana kallon sunan da ke yawo a screen ɗin wayarta ba tare da ta iya ɗagawa ba, yayin da take jin Ƙaruwar bugun zuciyarta. Kasa ɗagawa ta har kiran ya tsinke. Babu ɓata lokaci wani kiran ya sake shigowa. Lumshe idanu ta yi a hankali ta yi ta buɗe tana kiran sunan Allah. Cikin rawar hannu ta yi picking call ɗin, ganin zai ƙara tsinkewa ta kara a kunne a tsorace. "Salam, assalamu alaikum," ta faɗa a hankali jiyar ta farfar gaba. "Wa alaikum salam, amarya contract, ya kike?" Ta ji an faɗa daga ɗaya ɓangaren. Dam, gaban ta yanke ya faɗi. A hankali ta sauke wayar daga kunnenta ta ƙara kallon screen ɗin don ƙara tabbatar da mai kiran ɗin. Maidawa ta a kunne ta fara magana a ɗan dabar, "Mami, ina wuni," ta faɗa. Bugun zuciyarta na ƙaruwa. "Save your greeting don bana buƙata. Bani da wannan matsayin a gurin ki, so hang on," in ji mami. Hankalinta ne ya tashi wanda har sai da ta miƙe tsaye bakinta na ɗan ɓari ta ce, "Mami, me ya faru, please?" ta faɗa yayin da wasu hawaye suka fara kawo mata. "Me fa? Just call to hear from you, duk da ba wani matsayin nake da shi a wajenki ba. Mami." Sai kuma ta yi shiru tana toshe bakinta don kuka ne ke neman kubce mata. "Bye, mami," ta faɗa. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na 23. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa.